Muna rayuwa ne a wannan duniya. Ka san kuma duniya, a duka wanda ya ce na gaskanta da Isa Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetona, babu shakka kana ɗauke da ƙalubale. Domin Yesu ya yi addu'a ga almajiransa lokaci da ya kusan koma a Yohana Sura 17. Ya ce, ina addu'a domin su, saboda zan koma wurinka, zan bar su a wannan duniya. Duniya ta yi ƙiyayya da ni, haka nan duniya za ta yi gaba da su, duniya za ta yi ƙiyayya da su. So baka tsira ba a tsakani, baka tsira ba. Shaiɗan na neman diddigi domin ya ga kasawarka a rayuwa. Zai kuma haɗa ka da wasu ababe da dama domin ya ga baka yi nasara ba. Me zai hana ka yau da safin nan ka yi addu'a kana kira ka ce, Yesu ka taimake ni. Yesu ka taimake ni, kamar yadda ka yi addu'a ka san da wannan ƙalubale. Ka san cewa lallai tafiyan ba za ta zamo da sauƙi ba, ba za ta zamo da daɗi ba. Shi yasa ya yi addu'a domin mabiyansa. Ya ce, ya Uba, ina roƙo ka riƙe su, ko da zan tafi in bar su a wannan duniya, amma ina roƙo ka riƙe su. Duniya ta yi ƙiyayya da Isa Almasihu. Haka nan dukkan wanda yake kiran sunan Yesu, babu shakka zai fuskanci irin wannan ƙiyayya. Amma idan ka yi addu'a, Allah zai taimake ka. Kira sunan Yesu, ka roki Ubangiji Allah, ka roki Ubangiji, ki roki Ubangiji Allah. Babu abin da ya gagara tare da Allah. Sa'ad da muka zo domin mu yi sujada, mu ɗaukaka sunan Ubangiji, hakan nan muna ɗauke da radadi da ababe da dama da muke so sammai ta ziyarce mu a bisa. Yesu ya gabatar da kansa, Allah ya bayyana ikonsa a kai. Cire shakka, kawo da tsoro, kawo da fargaba, kawo da duk wani abin da kake ganin kamar ba zai iya yiwu ba a rayuwa, ɗan uwana, ‘yar uwata. Ka yi addu'a ga Allah, ka yi addu'a ga Allah, yi addu'a ga Allah, yi magana da Allah, roƙe shi domin ya taimake ka. Sunar Yesu gadona ne, sunar Yesu taimakona, sunar Yesu nasarana ne, sunar Yesu mai tsarki. Sunansa, sunar Yesu gadona ne, sunar Yesu taimakona, sunar Yesu nasarana ne, sunar Yesu mai tsarki. Da farin ciki da shaidun godiya muke ga kursika ta alheri, ya maɗaukaki da mahallicinmu, domin yadda kake a gare mu da abin da kake yi a rayuwarmu. Wannan ya sa dukanmu kowa ya baro wurin hutunsa, muka taru nan tare cikin masujada domin mu ɗaukaka sunanka. Na roƙe ka, Ubangiji, ta ikon Ruhunka mai tsarki ka bi tare da mu, ta ikon Ruhu mai tsarki ka koya mana nufinka, ta ikon Ruhu mai tsarki ka ba mu bege na rayuwa, ta ikon Ruhu mai tsarki ka ba mu ƙarfafawa, cewa ko da menene tare da kai mai yiwuwa ne. Sa'ad da za mu ɗauki lokaci mu karanta daga cikin littafinka mai tsarki, ina roƙo iko Ruhunka mai tsarki ya mana bayani, ka fasata mana kalmarka, buɗe mana zukatanmu, ba mu kunnuwa na ji, ka ba mu iko da ruhu na yin biyayya da aikatawa. Ina addu'a domin jama'arka da muka taru da safe nan dukkanmu domin mu saurare ka, ka yi magana da mu. Akwai ɗanɗanawa daban-daban. Na roƙe ka, ya Allah, ko da menene ɗanɗanawa da wasu suke fama da shi, ka bayyana ikonka yau a cikin sunan Yesu. Ka bayyana ikonka yau a cikin sunan Yesu. Ka ba mu iko mu yi gaba da ayyuka na Shaiɗani. Ka ba mu nasara. Karbi yabo da ɗaukaka, Ubangiji. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roƙo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Na faɗi kwanakin baya cewa wani ya faɗi, amma ina ji na gaya ma Turanci ne, ban faɗi shi. I'm not sure if I've said this in Hausa service. Wai wani ya ce da Turancinmu wai they look too serious. Ma'ana in aka zo coci ba wanda yake murmushi, kowa kaman an matsa. To ka ɗan yi murmushi ma wani mana don wani ya ganka, at least ya san kana da ɗan farin ciki yau. Wanda yake da zulumi yana da wani nawaya a zuciya, Dan nan shine wuri. Bayan an tashi sujada, kana iya ka tinkari dattawa ka ce ga ƙalubale na nan, za a maka addu'a a ƙarfafa ban gaskiyarka. So amma ikkilisiya ba wuri ba ne lalle na zulumi, wuri ne na sauke dukkan radadi, wuri ne na sauke na waya. Idan muka zo sujada kamar wannan, akwai ababe biyu da muke ɗauke da shi a kulle yau mai kamata ne ya yi haka cewa. Na ɗaya, cikin ɗanɗanawa da muka samu na mako na tafiya, da alheran Ubangiji Allah zuwa gare mu, da albarkun Ubangiji Allah da ya sauko zuwa gare mu, a ma rai da lafiya, ci da sha da ya ba mu, ba mu fita cici muna roƙo ba, a'a, koko ba a je ana ziyartar mu a gadon asibiti a kwance ba, babu. Idan muka tattara wayannan ɗanɗanawa, sa'ad da muka samu kanmu a lokaci na sujada kamar wannan, mukan cika da farin ciki, mukan cika da murna, muna da bege da gaba gaɗin cewa Allah ya yi mana. So da wannan, a lokaci da muke sujada kamar wannan, martani da muke maiwa Allah cikin sujada shine shaidar godiya. Sau da dama idan muka taru sujada haka, ana sujada, wani yana rawa, wani yana zaune, wani haka zai tsaya shiru, bai ma san me ke faruwa ba, ya fita hayyacinsa, ba shi cikin hankalinsa, akwai wani matsala, akwai abin da ya ɗauke ma wannan mutum zuciya. Amma ga duk wanda yake sujada, yana da ɗanɗanawa na alherin Allah, na wani abin da Allah ya yi a rayuwarsa. Idan wannan mutum yana sujada, ko wani lokacin yana rawa ikkilisiya ma, wai wani ya dubi wakokinmu a Facebook, ya ce, ka gansu ba, dukansu mahaukata ne, da manyansu gaba ɗaya ma babu mai hankali, kaga kowa ya rikice ana ta rawa kawai. Wai ka gansu dukansu mahaukata ne. Sai na ce, eh, haka ne, ba za ka gane abin da ya sa muka zama mahaukatan ba. Praise the Lord. I don't know if you understand me. Are you getting me? Ce ba za ka gane ba, ba za ka gane ba. Idan Allah ya maka alheri, ka kuma sassance da alherin Allah, in an zo sujada hannu a sujada kamar wannan, babu rikon hannun yaro, babu rikon hannun yaro. Kowa yana gabatar da sujada daidai bisa irin ɗanɗanawa da ya samu daga Allah. Amma kuma dukkanmu nan babu wanda ba zai gabatar da sujadarsa cikin farin ciki ga Allah ba, domin Allah ya mana alheri. Allah ya mana alheri. Daina ganin ababe da idanunka yake baka. Ka dawo cikin kanka ka dubi yanayi na rayuwa da yadda kake, kana da dalili kai godiya ga Allah kulla yomi. Kana da dalili kai sujada ga Allah kulla yomi. Abu na biyu da muke ɗauke da shi a lokaci da muka zo sujada, baicin wannan ɗanɗanawa da muke da shi, shine ya gayyace mu, ya kira mu. Yesu ya ce, ku zo gare ni dukkanku masu fama, masu ɗauke da nawayan kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa. So sa'ad da kana da alhini, kana da nawayar zuciya, kana da bege, kana da abin da kake sa rai gare shi, akwai abin da kake addu'a domin sa, kana tunanin Allah ya yi maka. In ka zo sujada kamar wannan, sai ka yi naciya a kai. Idan ana addu'a, shi yasa wani lokaci ana sujada, ana waƙa, ba za ka gane ba mai ya faru, wani zai durkusa a kasa yana addu'a domin ya san nauyin zuciyarsa. So amma idan ka zo sujada, kai ka zo ka zauna kawai, baka san me aka zo yi ba, kai dai naka ka kalli mutane kamar ana wasan kwaikwayo ne. In an tashi, menene labarin sujadanka? Yan sabuwar sun dantse sosai yadda ya kamata. A shi kenan labarinka kenan. No, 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 no. That should not be your story. You must have an experience. Dole kana da ɗanɗanawa. Wannan zai sa kasancewarka a gaban Allah ya zamo da ma'ana. Praise the Lord. Kaga an ansa hallelujah kamar mama nan kusa. Praise the Lord. Ubangiji Allah ya taimake mu. Ubangiji ya bishe mu. Allah ya mana albarka. Allah kuma ya ɗauke radadi da nawaya na zuciya. Sammai bari su ziyarci dukan bukatu da muke da su. Bari mu samu ban gaskiya mai ƙarfi cikin Allah. Wannan wata, kamar yadda muka sanar a Lahadi da ta wuce, muna sassancewa cewa dukkanmu a matsayin 'ya'yan Allah, na ɗaya, mu ba 'yan duniya ba ne, amma al'umma ne ta samaniya. Gama Yesu ya canja mu, Yesu ya sake tunaninmu, halayenmu, ayyukanmu, duk wani abin da muke yi bai kamata muna da wani alama na ababe na 'yan duniya da ba su da Yesu ba. So sa'ad da Yesu ya sauya halayenmu, Yesu ya ba mu ceto, muka zama ba 'yan duniya ba ne, amma 'yan samaniya ne. Don ka gane cewa za ka samu ƙalubale a matsayinka, as long as kana ansa sunan nan Krista, wannan kadai ya isa ya kawo maka bakin jini, ya isa ya zama wani abin da mutane za su yi kyamarka. Ba lalle kana ɗauke da wasu mugayen ayyuka ba, a'a, amma kana ɗauke da haske mai tona asirai, kana ɗauke da gaskiya mai ƙaryata dukan kowace irin karya. So ga wayanda suke son su yi rayuwa a ƙarƙashin akushi da teburi, ba sa son haske, in suka ganka Krista ba za su so ka kasance a wurin ba. Da haka nan kana da ƙalubale. Wayannan ƙalubale sau da dama sukan sa mu yi tunani ina Allah yake. Domin sa'ad da ka yi addu'a, ka yi kira, ka nemi taimako, sai ka ga kamar har yanzu yana nan a gabanka, kamar yadda muka yi magana cewa lokaci ne na tumbuke ganuwar Jericho, yadda muka ji a Lahadi da ta gabata. Da hakan nan sa'ad da muke sane da wannan, abin da muke ƙoƙarin yi a wannan wata shine mu koma ga Allah, mu nemi iko daga gare shi, mu nemi bishiyawa daga gare shi, mu nemi jagoranci daga gare shi, mu nemi kariya daga gare shi. Domin wannan tafiya da yake gabanmu zuwa tsawon lokaci da ya ɗeba ma kowannenmu. Praise the Lord. Praise the Lord. So ka shirya ga yadda Ubangiji Allah zai bi da kai, sa'an ka yi ban gaskiya cikin tafiyan, za ka zamo da nasara. Yesu ya yi nasara. A Yohana Sura 16, aya 33, ya ce ku yi fahariya, ku kasance da gaba gadi, ku kasance da ƙarfin hali, gama na riga na yi nasara da duniya. Praise the Lord. Ya ce na yi nasara da duniya. Sa'ad da ya ce ya yi nasara da duniya, kai ma za ka yi nasara da duniya. Za ka gama da duniya lafiya. Ka ce amin da gaske man. So ko da menene abin da ya zamo Jericho a rayuwa, za mu ture shi. Allah zai ba mu nasara mu ture shi. Mun yi magana, yawancin abin da na yi a makon da ya gabata shine gabatar mana irin yanayin da wasu ababe suke gabatar da kansu na ƙalubale a gare mu manya-manya. Wani lokaci ka ga abin kamar ba zai iya yiwuwa ba, mun kwatanta shi da ganuwar Jericho. That was physical. Za mu koma ga yanayi na ruhaniya yanzu. Baicin abin da ake gani ana iya kau da shi, akwai wasu ababe waɗanda ba ma iya ganin su, ba kuma za mu iya kau da su ba sai mun koma cikin ruhaniya. Yau da safe nan za mu yi karatu cikin Korintiyawa ta biyu, Sura 10, aya 4 da 5. Maganar Ubangiji Allah ta ce, ina kuma karantawa a cikin sunan Yesu. Don kuwa makamanmu na fama ba na mutuntaka ba ne, na ikon Allah ne masu rushe makamai masu ƙarfi. Aya ta 5, muna kada masu hujjoji a cikin zace-zacensu, muna rushe kowane ganuwar alfarma mai tare sanin Allah, muna kuma jan hankalin kowa ga bautar Almasihu. Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Ikon Ubangiji bisa makamai masu ƙarfi. Ikon Ubangiji bisa makamai masu ƙarfi. Ƙarfin makamai da ke gaba da ɗan Adam tunani ne ko hali wanda ke kin sanin Allah, kuma yana hana mutum samu ko ɗanɗana ‘yanci na ruhaniya ko canji a rayuwar mutum. Zan sake faɗi wannan magana, na ce, ƙarfin makamai da ke gaba da ɗan Adam tunani ne ko hali wanda ke kin sanin Allah, kuma yana bayyana, yana hana mutum samu ko ɗanɗana yanci na ruhaniya ko canji a rayuwar mutum. Zan bayyana wannan maganan nan da na faɗi, sa'an nan mu ci gaba cikin abin da Ubangiji Allah zai iya bayyana mana a nan. Ababe da suke gaba da kowane bil'adama a rayuwa suna fuska biyu. Na ɗaya, abin da idonka ke gani. Na biyu, abin da idonka baya gani. A cikin wayannan ababe guda biyu, wayannan makamai guda biyu, wanne ne ya fi muni? Wanne ne zai fi mugunta? Wanda kake gani ko wanda baka gani? That's the most terrible one. Very complex to deal with. Very complex. Abin da baka gani, amma yana gaba da kai is terrible.
Is terrible. So wannan shine abin da za mu yi magana a kai. Wannan wani makami ne mai ƙarfi, makami ne, is a very strong weapon da abokin gaba shaidani yana amfani da shi domin ya ga cewa bai baka nasara ba. Amma an kwatanta wayannan ababai da suke gaba da bil'adama din a matsayin ɗaya tunani ne daga zuciya, thoughts da yake fitowa daga zuciya na mutum. Sa'annan an bayyana shi alau walau ko ya zama tunani ko kuma ya zama wani hali wanda a asali a kintse gaba ɗaya yana gaba da Allah, yana kuma gaba da dukan wani sani na Allah. So ma'ana wannan tunani ko wannan hali na iya shiga tsakani domin ya ga cewa baka iya sanin Allah yadda ya kamata ba. Zai kuma hana ka ɗanɗana alherin Allah, ɗanɗana ceton Allah. Ba ma ya tsaya a nan ba, a'a, amma kowane abin da ya zamo na sauyi a rayuwarka zai hana ka. Idan da rabonka ka fita daga talauci zuwa kuɗi, wannan tunanin, wannan halin zai hana ka. Idan da rabon ka samu aljanna, zai iya ƙoƙari ya ga ya shiga tsakani irin wannan tunani da wannan hali ya ga ya raba ka. So wa'innan mukamai masu ƙarfi waɗanda shaiɗan yana amfani da su amma ba ma gani, suna bayyana kansu ta tunanin zuciya, ta tunanin zuciya, your mindset. Duk wani abin da kwakwalwanka ke baka, abin da tunanin zuciyanka yake baka, shaiɗan na iya ɗaukan wannan al'amarin ya mai da shi gaba da rayuwarka. Zuwa an jima zan mana fasara, sa'annan za mu fahimce shi dalla-dalla sosai. Baicin tunani na zuciyanka kuma, shaiɗan na iya amfani da wani halayya da zai dasa a rayuwarka. Wannan halayyan zai iya zamo gaba ga dukkan wani nasara, ga dukkan wani ci gaba da ya kamata ka ɗanɗana a rayuwa. Amma tare da Allah, tare da Yesu, kamar yadda muka rera, sunan Yesu shine nasararmu. Idan muna tare da Yesu, in muna addu'a a gare shi, zai ba mu nasara. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Idan ina cewa hallelujah, ina cewa mu yabi Allah kenan ba? Domin mun san yana da nasara, zai ba mu kuma wannan nasara da muke ɗauke da shi. So bari yi mana tambaya na farko sanan wuce zuwa gaba. Yaya condition ko yaya yanayin tunanin zuciyarka? Tunanin zuciyanka yana gaba da kai ko yana nuna maka hanya na nasara? Ya yanayi na halinka? Ya yanayi na halinki? Halinka na gaba da kai ko halinka na iya sa kai ka zamo da nasara? Mai yiwuwa ne zan kai kan wani, amma bari in faɗi shi cewa ba baya operating, ma'ana kaman wani abin da ake ce da shi da turanci abstract vacuum space. Haka kawai shaidan sai zai tsaya dandalin nan yana rawa? A'a, ba zai wannan ba. Zai nemi wani abin da yana kusa da wannan sai ya bi baya. Bari in ba wa misali na kurkusa. Idan shaidan ya ce zai haɗa ka da jaraba, idan shaidan ya ce zai haɗa ka da jaraba, zai yi amfani da jikinka ne ya haɗa ka da jaraba. Zai yi amfani da wani abin da yake jikinka ne ya haɗa ka da jaraba. Bari in sake ba mu misalin kurkusa da wannan. Kana da sha'awa ko kana da jaraba na mata, just permit me to use that as an example. Ba wai kawai mata suna wucewa shikenan ba, a'a. Idan idonka ya dubi mace bisa ga yadda Yesu ya faɗi, duba na sha'awa da jaraba, daga ina ne shaidan ya yi amfani da menene? Ya yi amfani da idanunka. Dan ba da ya amfani da idanunka, nan da nan sai zuciyarka ta ɗauka. Zuciyarka sai ya fara tunani. Na kun ga yadda da muka yi magana game da tunani ko? Da yadda shaidan zai saci tunaninka, ya yi amfani da tunaninka domin ya zama abu a kayan gaba a gare ka, ya kuma yaƙe ka da shi. So sa'ad da idonka ya gani, tunanin zuciyanka ya fara ɗaukawa, halinka ya canza. Church, I hope we are getting it. Halinka ya yaya? Yadda ba a san ka ba, an fara saninka da wani hali, domin idonka ya ga wani abu, tunanin zuciyanka ya ɗauka, tunaninka ya sake, halinka ma ya yaya? Halin zai bayyana, mutane za su fara gani, sai a ga ƙasawa, a fara ganin kana aikata wasu ababe da ba su dace ba. Ikon Ubangiji bisa makamai masu ƙarfi. Wayannan ababen zai yi amfani da su domin ya hana sanin Allah. Ji, idan ka san Allah, komai ya yi daidai. So shaidan zai yi amfani da wayannan halayya, Zai amfani da irin wayannan tunanin domin ya tabbatar da cewa duk wani abin da ke kawo sanin Allah, sanin haske, ya ɗauke shi, ya katse shi daga rayuwarka. Don bayan ya ɗauke wannan, baka da wata hanya kuma. Attama ya ce zai hana mu ɗanɗana yanci na ruhaniya. Spiritually, you will not be free. You will be in bondage. Za ka zama a ɗaure. Ba wanda ke aikata abin da babu kyau sa'an nan bai san cewa abin da yake aikata wannan babu kyau ba. Babu shi, babu shi. Whatever you do that is wrong, you know that it is wrong. Actually, you know, ka sani. Babu wanda ke aikata abin da babu kyau sannan baya sanin wani abin babu kyau, babu shi. Ko da waye, in yana aikata abin da babu kyau, so already shaidan ya riga ya ɗauke ku tuna tunani, hali, sai ya hana ka duk wani abin da zai kawo sanin gaskiya, sanin Allah. Sannan zai hana ka samun yanci, zai ɗaure ruhunka. Kwanakin baya na ba mu labari cewa na taɓa tafiya ziyarar Christmas a wani unguwa a garin nan, nan wancan yankin haka. An yi sujadan Christmas, da aka gama sai na ɗauki mota na ce bari in je ziyara a wani unguwa. Ina zuwa, da suka hange ni daga can, suna zanne ne a gindin bishiya, babban bishiya, a kan taburmai, sun baje babban taburma haka suna hutawa. And those were the people I was visiting. Ina zuwa da mota, wani lokaci tsohuwar mota na Camry nan, faran nan. Da sun ga farin mota nan suna tunani, "Wannan ba baba ba kuwa? Na ba baba kuwa?" Ina zuwa, an ɓaɓɓoye komai a ƙarƙashin taburma. Na zo na zauna kan taburma, amma taburman bai flat ba. Taburma yana gudu-gudu, tudu-tudu a nan, wani abu a can, wani abu a can. A'a, sai na zanna shiru muna hira. An yi sai hannu na ya taɓa wani abu. Well, but you know me, sometimes I can't hide things. Sai na daga taburma na ce, "A to ai wannan kuma an ɓoye ma waye ne?" I brought it out. Sai suka fasa da dariya, everybody started bringing, and then we now talk about it. We now talk about it. Don me suka ɓoye? Ni mala'ika ne? Ni mala'ika ne? Don me suka ɓoye? Babu wanda ke aikata abin da babu kyau da zuciyarsa baya gaya mi cewa wannan abin babu kyau. Amma idan shaidan ya riƙe tunaninka, in ya canja halinka, zai hana ka sanin abin da ke gaskiya, sai ga ka ci gaba kana aikatawa. Amma albishirin guda ɗaya shine idan ka ɗaure, kai kira ka ce, "Yesu ka taimake ni," zai baka nasara, zai baki nasara, zai cire ka daga wannan yanayin. Sa'annan zai baka yanci na ruhaniya. Nan kuma za ka samu sauyi, za ka ɗanɗana sakewa, za ka ɗanɗana canji a rayuwarka. Idan kuma ka canja, kai, abin da daɗi. Praise the Lord. Na ce abin yaya yake? Da daɗi, I'm telling you. Babu wanda zai ɗanɗana Yesu, babu wanda zai ɗanɗana rayuwa a cikin Yesu, sa'an nan ya koma cikin duhu. Kai, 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 no, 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 no. No. It can't, it just can't. Ayya. Ɗazu na yi maganar sujada cikin ɗanɗanawa. Let me share one thing. Yaro na ya dawo makaranta kwanan nan, amma ya dawo da wata buƙata, a buƙata ta kuɗi kuma, da za mu settling wani yanayi. Da ya dawo, ya ɗauki mako ɗaya ko mako 2 yana addu'a tare da azumi kan wancan buƙata. Domin ya duba ya san cewa wannan kuɗin, kai, yaya za a iya samu ta? Tsakanin ranar Alhamis ne ko ranar Juma'a, ya bar nan ya yi tafiya, sai ya kira ni a waya. Da ya kira ni, sai na ji wani murna a gare shi, sai na ji wani farin ciki a gare shi. Sai na ce, "Yaya?" Ya ce, "Baba, abin nan da ina addu'a a kai, an waiving nashi, abin ya yi sama da 100,000." Ya ce, "It has been taken away. An ce ba zan biya wannan kuɗin kuma ba, ba zan yi wannan abin kuma ba." Ɗanɗana Yesu akwai daɗi. Praise the Lord. To wane ne zai zauna a cikin Yesu, ka yi addu'a, 100,000 da ya kamata a karɓa wurin ka, ce ba za mu karɓi 100,000 ba, Yesu ba daɗi? That's only one. Ba wanda zai ɗanɗana Yesu sa'an nan ya ga kaman zai koma da baya. Yaya wayannan ababe, tunanin da halayya suke gabatar da kansu? Na ɗaya, yakan haɗa mutum da fahariya. Idan shaiɗan, wannan makami mai ƙarfi, yadda wani hanya da shaiɗan zai bi wani lokaci ya sa tunaninka ya canja halinka, shine zai haɗa ka da fahariya. Fahariya ba shi ga waje, a'a, fahariya daga zuciya ne. Idan tunaninka ya baka fahariya, shikenan. In kai sutura, kana kallon wannan suturan ta bai yi ba, wannan suturan shi bai yi ba. Idan Allah ya ɗan huwace ma wani abin zaman gari, ka ɗan samu wani abu, kana kallon wannan bai da wani abu, kana kallon wannan ina ne tsara na ne ma a rayuwa.
Sai ka fara bambanta kanka da wasu, ka fara ɗaukaka kanka, ka fara wani ɗaga ɗoro a inda bai kamata ba. Ko Allah ya baka wani ɗan guntun sani, wani ɗan guntun ilimi, shi kenan sai ya zamo ka rena wa kowa. Ko Allah ya baka wani ƙwarewa, wani iyawa na wani abin da ya kamata ka gabatar da shi, da shike Allah ya ɗibiya maka wannan, sai ka mai da shi ya zama abin rigima, abin fahariya, sai ka ga dama, sai kin ga dama. A tama wani yanayi kana tunanin sai an roƙe ka, sai an roƙe ki. A wurin aiki, ai in ba na wurin aiki, ai ba za su yi wannan abun ba. So you will decide to come late. Ka ga dama ka zo da makara yadda kake gani, domin ai ko boss ɗin ma ya san cewa in ba na wurin wannan abun ba zai yiwu ba. Sai ya haɗa ka da wani fahariya. Amma Littafi Mai Tsarki cikin Misalai Sura 16 aya 18 sai ce, kul mai fahariya, ka yi hankali kafin ka gane, pip, ka faɗi. Fahariya muguwar halayya ce waɗanda shaiɗan yake haɗa mutane da shi, yana sa mutane su ƙi hikimar Allah su nemi hikima irin na mutuntaka. Fahariya general a rayuwa ba ta da amfani, ba ta da kyau. Na yi wani yanayi a rayuwa na, abokanai na guragu ne da kuramai. I had that experience in life. Abokanai na nace su waye? Na guragu da kuramai. In fact, the last one da na bari, abokina ne sosai, abokina ne sosai. A lokacin aure na, duk kayan shafe na miya kyauta ya bani, dan gwari ne, ba sakace ne, kyauta ya bani. You see that my friend, abin da ya ɗauka daga nan babu shi. His teeth are all from here, chop up. People don't go to him. Ni kuma he was a good friend to me. In fact, these days, anan ya kira ne ya ce, ah, malam, don lokacin ina koyarwa ne, so bai san da ni pastor ba. Ya ce, malam, yaya? Ya ce, lafiya kalau, ina kake? Ya ce, ina Lagos. Ya ce, zan aika ma tumatir, zan aika ma da mai kaza kaza. Ya shirya buhun solo mai kyau, ya cika da albasa da tumatir da attarugu da menene, ya sa a mota kawo mini. Amma mutumin ya mun mugunta, ya je ya ratse da shi Asaba, bai kawo mun ba. Da ƙarshe ya kira ne ya ce, to malam, gwari ne aka ce in baka kuma ta lalace. Na ce, kai. A kira shi na ce, ma Rufai, abin ya lalace fa, ba a kawo ba. Ya ce, haka aka yi? Ya ce, zan aika maka wani a Lagos. Ya aika min da tumatir, har yanzu yana gidan muna ci, ko ya kare ne? Har yanzu yana gidan muna ci. Ka san kauɗan tumatir ko? Mai zaƙin nan. Na kai wani yanayi a rayuwana da abokanai na was people that people don't want to associate with. What is my problem? Wani lokaci domin ka ga kanka, kana ganin yadda ke, wai wani ya ce ba gama halittanka ba sai ka koma. So don me kake zargin wasu? Don me kake renawa wasu? Don me kake fahariya? Ayar Ubangiji Allah ta ce, me kake da shi da ba baka aka yi ba? Komai da kake da shi aro aka baka. Wai na karanta wani abu kwanan nan aka ce ba, ka tuna wasu ne suka haife ka. Sunan da kake ɗauke da shi wasu ne suka baka. Ya ce, a lokacin da ka mutu wasu ne za su yi hidima a kanka. In fact, yadda suka analyzing abun is that your life depends on somebody. You just need somebody in life. So menene na fahariya? Inda shaiɗan yake canja tunani na wasu, and unfortunately, he is using that to fight you. Sai haɗa ka da fahariya. Wani hali na biyu, tsoro da fargaba, wanda zai mamaye dukan wani shawara a rayuwarka. Wani abu ne da shaiɗan yana amfani da shi domin ya yaƙe ka. Tsoro da fargaba. Shaiɗan zai iya nuna ma cewa ba za ka iya ba. Eh, ba zan iya ba, ban sani ba, ana cewa kaza. Tsoro ya hana wasu mutane da dama kaiwa wani matsayi da Allah ya shirya rayuwarsu. Fargaba. You know, a tsakaninmu na ban san me za mu zama ba, amma yanzu ba mamaki idan na kira wani nan na ce ka zo ka ɗan yi mana addu'a nan, in ya zo nan fa zai gyara murya sau 10. Tsoro, right? Tsoro, yadda zai gabatar da kansa, tsoro. Allah ya raba mu da tsoro. Shaiɗan zai yi amfani da irin wannan, ya haɗa ka da shakka, ya haɗa ka da rashin ba da gaskiya, sannan ya nuna cewa ba za ka iya ba, ba za ka kai ba. Sai ya, you know, idan kana da tsoro nan da nan ka yi nisa kenan da ikon Allah. Amma in ka yarda cewa Allah na tare da kai, baka da dalili na tsoro, baka da dalili na fargaba, za ka shiga kowane yanayin gaba gadi domin Allah na tare da kai. Wani mawaki ya ce, tunda Allah mai iko na nan tare da ni, ba zan taɓa rasa. Tunda Yesu na nan tare da ni, za mu raira hallelujah.
Hallelujah.
Eh, hallelujah.
Za mu waƙoƙi.
dinga rera Oh, hallelujah, oh, hallelujah.
Zan rera
In Allah na tare da kai, zaka rera hallelujah, zaka kasance da gaba gadi, baka da dalili na tsoro. Menene ke a rayuwarka? Tsoro yakan iya sa wani lokaci ba za ka iya zuba jari ba. Gama an ce kowace kasuwanci hatsari ne. Idan baka shirya ka ɗauki hatsarin ba, ba za ka zuba jarin ba. Me kake tunanin da ka yi a rayuwa amma tsoro da shakka yana hana ka yi? Tsoro da shakka yana hana ki yi. Wani lokaci wasu mu mun daɗe muna ta lissafin kwanaki ne kai, kwanakin suna hannunka ne, ba na Allah ba ne. Ma'ana idan kana son ka fara wani abun, sai ka yi lissafin kwanaki, ka ce, to yanzu kan in na fara kan yaushe zan gama? Shikenan, shakka. Akwai wani abokinmu, lokacin da yaro na yana primary school, mun san shi yana sai da tumatir a wani unguwa. So kullum na kai yaro zan aje shi a makaranta, za mu same shi a wurin. Yaron ya tafi, ya gama primary school a wurin, ya tafi, ya je ya gama secondary school, ya gama university nashi, ya dawo, wancan yana wurin tumatir nan har yanzu. I met with him, I celebrated him, though shi ma he has progressed in that business. He has progressed in that business. But idan ka bar tsoro ya kama ka, za ka zanna wuri ɗaya. Wanda ya ɗauki hatsari a gabansa, gobe sai ka ce a'a, because that guy was telling me, ce a'a, yaro ne yanzu har ya gama primary, ya gama secondary, ya je ya gama university, ce ya gama, sai ce kai ka duba fa yanzu yanzu nan. That's how time flies. Allah ka raba mu da tsoro. Allah ka raba mu da shakka. Ka kasance da ban gaskiya. Kayan yaki ne na shaidan. Shaidan na amfani da wannan domin ya ga ya ɗauke maka gaba. Amma idan ka kasance da ban gaskiya, babu shakka za ka wuce, za ka kuma zamo da nasara cikin dukan wani abin da kake yi a rayuwarka. Sha'awa na mutuntaka, shaidan yakan yi amfani da shi, kamar yadda na faɗa da farko, domin ya ga ya ɗauke maka hankali a rayuwa. Ababe na jaraba, babu wani sha'awa, babu wani jaraba da ya fi ƙarfinka da Allah ba zai iya raba ka da shi ba, babu shi. Idan kowane hali koya aka yi, don kowane hali ana iya koya a barta. Wani lokaci a was I in Plateau State or still in Adamawa? Wani shekara ina sauraron rediyo, sai aka iso Disamba, ƙarshen shekara, crossover. Mutane suna resolutions. Ina sauraro a rediyo, sai wani ya ce, ina sauraron shi na rediyo, I don't know him, ya ce, tun ina ƙarami na tashi a gidanmu, na tarar da mahaifina yana shan taba. Garin aika na, ka je ka sayo min taba, ka je ka sayo min taba. Wani lokaci da na zo na ga ya yadda guzurin, ni ma sai ɗauka ina tsotsa. Kafin ya hankara, shi ma ya shiga sha. And he was an elderly person. At that crossover night, sai ya ce, wannan abun na koya ne daga wurin babana, amma ina alkawali idan Allah ya bar ni cikin masu rai da lafiya, shekara mai zuwa na gaba, da ni da taba mun rabu kenan har abada. That was a resolution, right? That was a decision. I have seen many people. Na ga mutane da dama waɗanda suka ɗauki irin wannan shawara kuma ta tsaya musu hakan nan. Abin da suka faɗi cewa zan bari, sun bari, kuma sun samu sakewa. So wani lokaci kana magana da mutum sai ya ce maka, kai, nayi nayi in bari, nayi nayi in bari wannan abin ya gagara. Bai gagara ba, ba kai niyya ba ne. Church, can you hear me? Eh? Na ce bai yaya ba, ba kai niyya ba ne, amma bai gagara ba. Wai ni yanzu yadda nake nan ba, akwai wanda zai tilasta min wani hali ne? Ai duk wannan abin da ka ga na aikata, na kudu taye, na niyya ne. Yau in na ce ma bani ne anan, bani ne anan, ko da ya kai da ni bani. Ashe babu abin da ba za ka iya rabuwa da shi ba. So shedan zai hana mu da sha'awa, ababai da ina ɗaukan ido. Sai ka ga nan da nan ka makanta ga wasu ababai da suka dace, ababai masu kyau, ka samu kanka cikin wani yanayi da ba zai taimake ka ba. Zai musunta maka sanin Allah, zai hana ka ɗanɗana ‘yanci, zai hana ka sakewa da zai albarkaci rayuwarka. Sa hankali, kau da hankali daga ababai na sha'awa. Yakubu Sura 1 aya 14 da 15 ce ba, jaraba ba ta iya zuwa ga mutum a banza, sai dai ko ga muguwar sha'awa daga zuciyar mutum. Ɗazu na faɗi na ce, shaiɗan ba zai taba zo kawai ya shige ka haka ba, a'a. Zai yi amfani da abin da tunaninka yake ɗauke da shi, ya capitalize na kai, ya juya tunaninka, sai ya mai da shi nashi, shi zai fara controlling naka maimakon Allah. Zai cire Allah gefe, shi zai ɗauki shugabanci. In ya ɗauki shugabanci kuma babu wani abu, zai barka cikin wahala da talauci. Kana fama, Kana yi, ka tara, zai zo ya ƙwace. Wani lokaci wasu sun zo wurina, "Baba, na tara kuɗi fa, na tara kuɗi fa, har ya isa kamar zan sayi mota. Kawai sai kafin hankara babu kuɗi. Me ya faru? Ban san me na yi ba." Sai ce, "Baban, na tunanin kamar kila an biyo ni daga gida." Na ce, "Ba wanda ya biyo ka, ba wanda ya biyo ka, kai ne kadai ka sa kanka a yanayi da ya zama maka da matsala. Ka haɗa kanka da abokanai da ba za su gina ka ba." So shaidan zai bari ka tara, ka tara, ka tara, ka tara. Kana tarawa yayi yawa, zai kawo maka dalili, fyam, it will go away. Ababai na sha'awa masu ɗaukan hankali. Shaidan ba zai taɓa gwada ka da jarabci haka kawai ba. Kasawan kai. Let me just stop here. I can't finish. Kasawan kai. And we will do them next time. Kasawan kai. Wani lokaci abin da shaidan zai gaya maka, banda shakka da tsoro, zai gaya maka cewa you are not competent. Kai kullum a rayuwanka kana ganin kanka. Ji, wani lokaci ba na faɗi nan cewa wasunmu fake, wasunmu muna nan fake, wasunmu ba mu muke rayuwa ba, wasu ne na rayuwa a cikinmu. Kamar kauce, ka san itace da ke ce da shi kauce? Kauce baya tsira daga kasa, sai dai tsira kan wani itace ko? Wasunmu muna rayuwa ne bisa rayuwa na wasu. Ma'ana baka iya ɗauko wa kanka shawara sai abin da wani ya baka shawara. Kai wani irin mutum ne? Kai ba za ka zama original ba? Kai kullum sai abin da an gaya maka. Wannan shi ne ke ɓata halayya, zai sa tunani a zuciyanka ya ɓata halayyanka. Halayyanka zai hana ka ɗanɗana alheri na Allah. Wasu mu we are very fantastic, very good people. Very good people, honestly. Yadda aka yi mu, very good people. Mun tashi da halayya mai kyau, amma kash, da muka zo Lagos, kin samu ƙawaye, kin samu ƙawaye da suka fi ƙarfinki, sai suka zama abokanan shawararki, sai suka cire ki bisa halin nan mai kyau da aka san ki da shi. Ka samu abokanai ba? Ka samu abokanai da kake tunanin abokanai ne masu kirki, kana rayuwa da su, sai wayannan abokanan suka succeeding juya rayuwanka, sai ka dawo ka zama kamar su. Shikenan. How do we do? What do we do? Bari mu tashi tsaye. Choir, can you lead us, please? 215. Hymn number 215. What do we do? A cikin yanayi kamar wannan, menene ya kamata mu yi?